Ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah, muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka akwai waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko, sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan.
A'a, gaskiya ne. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na yi bidiyo akan wannan ɗan iskan da kuke kallon shi ɗin nan. Da wannan normal ɗan iska ne. Na yi wani magana na ce gayu za su zo su sa rigan malanta, su zo suna magana su ce su malamai ne. Kamar yadda wannan ɗan iskan ke yi, asadin shari ne ko asadin ta'addanci. Don wannan tsinanne ne. Obviously wannan tsinanne ne. Kuma kamar yadda na ce, idan ka ji haushi na zagi wannan tsinannen ko na zagi wani malamin ku wanda yake hauka, yake jahilci, ba karatun Kur'ani yake koyarwa ba, ba hadisi yake koyarwa ba, ba abin da Allah ya ce manzon Allah ya ce ba, kawai shi yana shiga cikin hurumin da ba nashi ba. To ɗan iska ne, tsinanne ne, abinci yake nema, kamar yadda wannan tsinannen yake neman abinci. Asadin Sunna da aka tura a bugi mutum, akwai wanda ma za ka iya sa a kashe su. Kuma irin wa'annan abubuwan gwamnati suke gani suke kau da kai. Kai ɗin nan ka ce ka tashi kun je kun ga Bello Turji don ku yi sulhu, ka kawo wani aya ko kuma wani hadisi kana so ka danganta shi da ta'addanci da aure, wai a yi sulhu. Kai baka ga kai mugun mahaukaci ba ne? Ana zagin mutane in kira mutum one out, amma kai ɗin nan musamman ina da time ɗinka, don kutumar ubanka ka je ka kira wa'inda za ka kira, ko kuma ka je ka ba mu wa'inda za ka ba mu wa, ka ce su je su nemi mutanen da suke magana akan haukan da ka je ka yi, ka ce su musu wani abu. Lokacin za ka gane inda mutane suka kai bango. Saboda in ba rashin hankali ba da rashin mutunci irin na daƙiƙin nan da ke kiran kansa malami, kuma wai sai kaga mutane sun zauna suna sauraron tsinannen nan, don obviously wannan tsinanne ne. Wannan tsinanne ne. Bari ku ji abin da marigayi Sheikh Albani Zaria ya faɗa, ya ce a wani bidiyonsa da na gani. Ku saurari wannan bidiyon nashi.
Duk wani malami da ya ce ana sulhu da 'yan ta'adda, maƙaryacin malami ne, yana son ya ɗibi rabon shi ne kawai. Amma shi ya san a tarihi ba a taɓa haka ba. Duk waɗanda suka yi fito na fito da al'umma, to ana ci gaba da fito na fito da su ne har a murƙushe su, amma ba a ce a zauna a yi sulhu da su a ji menene suke buƙata. Gobe ma sai wani ya taso ya ce shi ma bari ya kawar baya don a biya mishi tashi buƙatar. Daga nan shi kenan an barkace kenan. Wanda ya dace a yi wa duk wani ɗan ta'adda kenan.
Kun ji Sheikh Albani Zaria marigayi, Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama. Kun ji abin da ya faɗa. So wannan tsinannen obviously abinci yake nema. Kuma na yi wani magana last time da na ce gayi, wa'innan gayu ne malaman nan, wa'inda kuke kira malamai, yawancinsu gayu ne, abincinsu hustlers ne, duk suna neman abinci ne. So wannan tsinannen zai ce bai ga abin da ya faru ba a Katsina, Malumfashi, zai wani gari ne a Malumfashi da an ka shiga masallaci da asuba an ka kashe bayan Allah sun je ibada, sannan ka fito ka ce ayi sulhu da irin wa'annan mutanen ko wa'annan tsinannin ƴan uwanka. Don obviously ya nuna wa'annan ƴan uwanka ne, tunda har zaka iya fitowa kai threatening mutane, kai ma in ka samu dama zaka yi fiye da abin da suke yi. Obviously kai tsinanne ne. Ban da wani magana da zan yi, kawai na ga bidiyon ne calling attention ɗina. To ina son ka ƙara gani. Da ba mu kira ka tsinanne ba ko? Ba mu zage ka ba ko? To yanzu dan kutumar ubanka, asadin sunna ko asadin 'yan iska kake ko asadin 'yan ta'adda kake, wannan matsalan ka, damuwanka. Ka tura 'yan iskan da zaka tura, ka tura 'yan ta'addan da zaka tura su kama mutum su kashe shi ko su bige shi. Sannan zaka zo ka gane wannan haukan da kake din naka wasa ne. Lokacin zaka ga inda za su fito, za su ci ubanka, za su nuna ma kai ƙaramin shege ne.
Dan in ba hauka ba, babu wani ɗan iska da zai fito da sunan malanta ya dinga wannan haukan da kake. Kai ta ina aka san ka? Waye san ka? Ba ta midiyan aka san ka ba? Amma ka fito kana irin wannan abu ta irin situation ɗin da mutane suke facing kullum. Su ma gwamnatin sun kasa komai. Da na yi wannan magana na ce da Najeriya gari ne, da kai ɗin nan da tuntuni kai da ire-iren su Gumi da suke zuwa ganin 'yan ta'adda, da tuntuni an garkame ku, an kulle ku, ana interrogating ɗinku. Amma da yake Najeriya kowa yana abin da ya ga dama ne, shi yasa zaka iya fitowa boldly, wa'inda aka ce ana nema ba a gansu ba, ka fito ka ce kun kai musu ziyara, kun je a yi sulhu, a yi sulhu da su. Uban wa za a yi sulhu? Mutanen da suke kashe mutane ba gaira ba dalili, su sace mutane, ana tambayan miliyoyi. Tunda kai ka san a ba za a iya sace ka ba, ai ƴan uwanka ne, ba za su sace ka ba. Shi yasa it was so easy for you ka fito, for you to come and come outside and say a zo a yi resolution, a yi sulhu. Now you are coming out, you're threatening people wanda suke yara yaran nan. Kai ɗin shekarunka nawa? Guda nawa kake? Kai ba yaron ba ne, kai ba hustler ba ne, tsinanne irin ka. Ka fito ka ce wai wani wannan, to kai ƙaramin ɗan iska ne. Ka kwatanta su je su diki wani a waje, za ka ga mahaukata a waje. Akwai mutane wanda su ma ba ji suke ba. Wallahi har inda kake za su bi ka, za su ma shegen duka, ɗan kutumar uban duka za su ma. Tunda kai ɗan iska ne, ku zo ku ringa threatening mutane, kuna ƙarya, kuna sa rigan malanta, kuna ƙarya, kun mai da mutane yan iska ba su san me suke yi ba. Wannan wani irin wa'innan gawawwakin da kake gani, wa'innan ɗinnan da kake gani, ƙannenka ne? Wa'innan gawawwakin da aka kashe, is it on Tuesday aka yi wannan abin a Malumfashi? So ire-iren mutanen da suka yi irin wa'innan abubuwan su kake son a yi sulhu da su? Ya kamata ka duba, kai mahaukaci ne wallahi. Asadin Sunna ko asadin barayi ake ce ma, ko asadin yan ta'adda ake ce ma, ko asadin Turji ma ake kiran ka, tsinanni, asadin shari. Ka fito kana irin wannan magana. Muna nan da ku, kai duk wani ɗan iska wai da yake fitowa da rigar malanta zai zo yi wani hauka. Muna nan da ku da 'yan siyasan ku wanda ba su san darajar mutane ba, ba su san kiman mutane ba, kullum kuna irin wannan abu. Ku bari lokacin ku ya kusa. Da kaɗan da kaɗan muna tafiya, we are moving, lokacin ku ya kusa. Wannan hauka ne yayi. Kuma you see some people will sit down and they will listen to this idiot. They will listen to this animal. Imagine ka fito kana threatening mutane saboda kai shege ne, irin kai shegen nan. Ka je ka taɓa wasu, suna nan wanda za su bige ka, suna nan suna jira. Ka sa a je a taɓa wani ko a kashe wani, lokacin za ka gane kai ƙaramin ɗan iska ne. Banzaye, 'yan kutumar uba, shegu masu ci da addini. Ku maida addinin kawai wurin neman abinci. Ba ku da aikin fari bare na baki, ba ku da wani aikin hannu, ba ku da komai na yi. Kawai malantan nan, harkan malantan nan kuka ɗaura kuna hustling da shi. An kira ku a ce malam kaza, sheik kaza, na sheke kai. ‘Yan kutumar uba tsinannu. Ba matsala ai, muna nan ai, ku ci gaba. Ku ci gaba. Kuma idan ka fasa turo wasu su je su ma wanda suke maganin ka a social media wani abu, wallahi ka rena kanka. Ka rena kanka. Kai ƙaramin shege ne. Ka je ka tura su je su nema wanda za su nema, su musu abin da za su musu. Sa'annan za ka gane wayannan suna da gata ko ba su da gata, ko sun isa ko ba su isa ba. Ka ci gaba da fitowa social media kana threatening mutane. Kai ɗan ina ka san ka? Waye san ka? Ni ba ma wani ganin laifinka, ina ganin laifin wa'inda dabbobin da suke zama suna sauraron daƙiƙi irin ka, because obviously kai daƙiƙi ne. Wawan mutum kawai ka fito wai wannan ne malami? Ku dube shi fa, wannan ne malami? Kai, a ba wallahi 'yan Najeriya ba wallahi kuna da matsala. 'Yan arewa ma musamman, you guys have problem. Imagine people like this that you listen to. Imagine them. These are the kind of people you listen to. Sun yi magana, sun yi hauka, sun yi wani ai takbir, Allahu akbar. Tsinannu irin wannan. Haba da Allah. Wallahi ya kamata ku duba. Kuma if you guys continue like this, obviously, bari kawai in yi shiru. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.